Tuni an riga an shiga cikin shirye-shiryen jarabawa ta 'yan BAC a faɗin ƙasa baki ɗaya. Kimanin ɗalibai 87,907 ne suka samu shiga wannan jarabawa a bana. Kuma duk matakin da gwamnati ya kamata ta ɗauka ta ɗauka ganin cewa an gudanar da wannan jarabawa cikin aminci da kwanciyar hankali. Inda ministan da ke kula da manyan makarantu tare da rakiyar gwamnan jihar ta Yamai suka isa babbar wannan makaranta ta Lycée Kwara da ke nan babban birnin Yamai don gani da ido yadda aka shiga shirye-shiryen wannan jarabawa. Ga dai ƙarin bayani daga bakin da ke kula da wannan sashe, Alhu Basiru, kamar haka.
Kun san shi wannan examen ba abin wasa ba ne. Ba abin wasa ba ne. Duk wanda ya samu wannan diplôme, kamar hanya ce an ka buɗa mishi gudan duniya inda yake so ya je ya ci gaba da karatun shi. Kenan ba abin wasa ba ne. Ba ta yiwuwa a ga wasu abubuwa wanda za su ɓata shi a ƙali. Duk wanda ya saki hanya, an tuka ana sa shi hannu ma'aikata a yi mishi hukunci. Don ka kiran da muke yi ma kowa, kowa ya san aikin shi, kowa ya tsaya kan aikin shi, a samu a yi wannan jaraba lamu lahiya. Tun da gwamnati ya sa ya yi nashi ƙoƙari sosai. In an ka dibi kuɗin da an ka sa na tsarin wannan abin nan, bai kamata ba a ce wani abu ya hito wanda zai bata wannan tsari ba.
Duk ƙoƙarin da ya kamata gwamnati ta yi, ta yi duba da halin da ake ciki ganin an gudanar da wannan jarabawa cikin aminci da kwanciyar hankali. Domin irin wannan jarabawa, ya ƙara da cewa abu ne da ke da yaunin gaske da ma matsaloli da ake cin karo da su.
Matsalar da muke samu, ku diba gani duk ƙasashen da ke nan, Nijar ɗaya ne ke ba mutane wata 3 a ce su yi inscription. Cikin wata na uku kuma sai an yi musu ƙari. Ko bayan wannan ƙarin ma, kai a yau ma akwai masu sauya wani abu cikin abin da sun ka saba da kansu. Tunda kun san abin yanzu bisa yanar gizo ne, mu ba mu ne ke sa kai candidat, kai ne da sa information kinka. Amma yau ma akwai masu kiran su ce suna son su sake wani abu, ba ta yiwuwa. Muna buƙatar lokaci, amma za mu ɗauka mataki. Jaraba mai zuwa za mu gayyata ku da mu da les parents d'élèves, mu yi conférence de presse bisa wannan harkar inscription. Wata guda ne mun ka samu mun kai préparer duka wannan liste na gudan ƙasa. Wata guda ba ta yiwuwa, akwai matsala, dole a samu wani kuskure. Amma dai zuwa lokaci na gaban mun gayyace ku mu sha hankalin mutane bisa wannan tafiya. Wata guda ake ba ƙasashe nan sun yi inscription sun gama. Wata 3 kuma yau ma kuma ka zo ka ce muna kana son ka sake wannan, ba daidai ba ne.
Fatanmu shi ne a yi lahiya kuma a ƙare cikin ƙoshin lahiya. Allah ya ba mai rabo sa'a, ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa baki ɗaya. Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.